Ba a kallon gaskiya ta hanyar yawan mutane, ana kallon gaskiya ne ta hanyar dalili. Yawa bayi nuna abinda waɗanda suke da yawan suke kai shine gaskiya. Allah ce wa in tuti akthara man fil ardi, idan ka biye ma kai biyayya mafi yawan waɗanda ke bayan ƙasa, ba mutane ba, yudilluka an sabilillah, da su ɓadda kai daga hanyar Allah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah ce ko kayi sha'awa, kayi kwaɗayin haka, mafi yawan mutane ba za su yi imani. Mafi yawa to da ka samu galibi, bal aktharuhum la yu'minun, aktharuhum la ya'qilun. Duk al'ummomin da suka shuɗe nan haka ne. Walaqad dalla qablahum
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Allah ya ce da yawa sun bata a cikin al'ummomin da suka zo tun daga farko. Shi yasa ka duba suratul Shu'ara, in an kawo kissar Annabi, in an zo tikewa, Allah sai ce inna fi dhalika la aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Mafi yawa Allah sai ce ba su yi imani ba. Allah ce to karka dinga biye ma yawa, ka dinga kallon me daidai. In kowa ya shiga wuta, Allah ya sauwaƙe, kai in ka shiga za ka samu sauƙi? A'a, ba ruwanka. Wai abu ya zama haka don ya zama haka, kai ma sai ka biya zama haka. A'a, ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka bi dokokin Allah, ka tsira, ka kame kanka, ka zama nagartacce mai neman ilimi, mai aiki da iliminsa. Allah ya ce in yattabi'una illa zanna, ba abinda suke bi sai zace-zace. Wa inhum illa yakrusun. Allah ya ce ba abinda suke kai sai hasashe da kirdado. To ina rayuwa za ta yi da kirdado? Ga gaskiya da gaskiya, ga gaskiya da gaskiya. Ai inda za ka gane tunanin mutum da basirarsa da ƙwarin kaifin basirarsa ta kasa shi kansa ya rayu da tunaninsa, matsalolin da yake samu. Tun da tunaninsa ya gagara ya samar mishi da mafita, ya za a yi shi ya samar muku da mafita? Shi yasa a baya Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce yanzu hukuncin jahiliya kuke so, shine hukuncin ka, hukuncin son zuciya, wadda kawai ana hukunci ne da abin da aka ga dama, ba ana sa abubuwa wajen gurbinsu ba ne. Wa man ahsanu min Allah hukman, Allah ya ce wa yafi Allah kyakkyawan hukunci? Babu. Kar ka yadda wai tunaninka ya je wai ka dinga tunanin wai addini ba ruwansa da rayuwarka. A'a, kar ka yadda da wannan tunani. Allah ce in ka bi mafi yawa na waɗanda suke bayan ƙasa, Allah ce da su batar da kai. Kar ka yadda duk wani abu da ake yi ka lura daidai ne ko ba daidai ba ne. In ba daidai ba ne, cire hannunka a ciki. Ka yi ƙoƙari kuma ka yi umarni da alkhairi, hani da mummunan aiki a kai. Allah zai zo yi hukunci. Allah ce ba abin da suke bi, Allah ce sai zace-zace, sai zace-zace. Ba abin da suke bi, Allah ya ce sai hasashe da kirdado. Allah ya ce wadda ba shi da matabbaci. To rayuwa kuma nasararta ana bukatan abin da yake tabbatacce ne, abin da yake tabbatacce. Duk lokacin da ka ji shari'a ta zo da wani doka, a'a, ka yi haƙuri ka bi dokar, za ka ga ka bulle, za ka ga ka bulle. Ka dubi rayuwar su Sayyidina Abubakar, su Umar, su Usman. Idan kana ɗauka addini akwai ƙauyanci a ciki, amma yanzu kai ba sa burge ka? Suna burge ka saboda wayayyu ne. Yanzu kai da kake ganin kai wayayyen ne, ya kake jin rayuwa?
Umar ya ce kunna adilla fa a'azzana Allahu bil Islam. Ya ce muna cikin kaskanci, rayuwa ta jahiliya barkatai. Ya ce da musulunci ya zo sai muka samu izza. Fa idhabta gaina al-izza bi ghairi al-islam adallana Allah. Yace kuma matuƙar muka sake musulunci, muka ce za mu nemi ɗaukaka da isa da wani abu ba musulunci ba, ya ce za mu kaskanta. Jama'a, mun fahimta? Saboda wayewa ai shine ka yi rayuwar ci gaba. Haka ne ko? Ina wayewa kana rayuwa kuma rayuwar ta ci baya? Ba wayewa a ciki, ba wayewa a ciki. Wayewa rayuwar ci gaba ita ce wayewa. Amma rayuwa ka zama mara kunya shine wayewa? Allah ya ce inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabilihi. Allah shine mafi sanin wanda yake bacewa, yake kaucewa daga hanyarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin waɗanda suke shirya, wanda suke kan shirya, suke bin shirya. Jama'a, mun fahimta? Allah ya san komai, ya san kowa, ba abin da yake buya ga Allah. Huwa a'lamu, Allah ya ce shine mafi sani man yadillu an sabilihi, wanda yake kaucewa, yake bata daga tafarkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, shine kuma mafi sanin waɗanda suke kan shirya. Duk yadda kafarka ta koma kan shirya, Ubangiji ya sani. In ka sa ta a hanyar bata, Ubangiji ya sani. To sai Allah ya ce
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Na'am.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka shi. In kuntum bi ayatihi mu'minin. Allah ce in kun yi imani da ayoyin Allah. Ba wani abun da yake da albarkan sunan Allah. In za ka ci abinci a ce kai bismillah. Idan aka yi yanka da sunan Allah, albarkan abin yankan daban ne. Albarkan abin yankan daban ne. Duk wani abu da ke tattare da abin da aka yanka, wannan sunan Allah yana tsari daga duk wani abu da yake tattare da shi na sharri. Shi yasa duk wanda zai ci mushi, hatta ɗabi'ar sa ta canza. Duk wanda zai ci abin da Allah ya haramta, to sai kaga hatta basirarsa, hatta halayensa suna bibiyan ɗabi'un dabbobi. To Allah ya ce idan aka yanka abu da sunan Allah, Allah ya ce ku ci, abu ne mai albarka matuƙar Allah ya halatta a ci shi.